Kaga tun daga nan zaka san cewa asibiti ne waje ne na ririta mutum in ba shi da lafiya, na mai da mutum ya ji kamar shi ne basarake, domin shi mara lafiya ana so a ba shi kula ta musamman, irin kulawar da bafade ko dogari yake ba wa sarki. Sunana Nurse Abubakar Muhammad Jibril, jami'i na kiwon lafiya da ke asibitin koyarwa na tarayya da ke jihar Katsina. In aka ce asibiti, ana nufin wani muhalli ne wanda gwamnati a hukumance ko kuma wasu ɗaiɗaikun mutane bisa sahalewar gwamnati suke kafa shi domin dalilai da yawa. Amma dai dukkanin dalilan sun zagaye dalili ne guda ɗaya, dalili na haɓaka kiwon lafiya ta jikin ɗan adam. Domin kamar yadda kowa ya sani, Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki. In sarki ne kai, in talaka ne kai, dole lafiyan nan ita ce kanwa uwar gami na dukkanin al'amuran yau da kullum da ake tuna kan ibada da sauran mu'amala. Ma'anar asibiti, asibiti waje ne wanda ake gudanar da abubuwa guda biyar. Wasu abubuwan za su iya biyowa baya, amma dai wannan abubuwa guda biyar ɗin su ne dalili ko kuma ƙashin baya na hujja ta kafa asibiti. Haka zalika asibiti, dukkanin yadda alƙarya ta ci gaba ta fuskar titina, ta fuskar ruwa, ta fuskar hasken wutar lantarki, ta fuskar dukkanin wani abu na ci gaba na zamani, idan babu asibiti to wannan al'umma ko kuma alƙarya za a iya ce mata kasasshiyar alƙarya, domin bata cika ba. Domin al'umma ba ta cika al'umma sai da mutum, shi kuma mutum baya cika mutum sai yana da lafiya. Shi kuma maƙasudin kafa asibiti maƙasudi ne wanda ake kafa shi domin ɗabbaƙa lafiya da warkar da ciwo da sauran abubuwa. So na farko, asibiti ana kafa shi ne domin binciko cuta. Binciko cuta ya kasu gida biyu. Akwai abin da a turanci ake ce masa diagnosis, wato ma'ana za ka ji cuta ce take damunka, to amma kuma ka san dai jikinka dai ba shi da lafiya, to amma baka san me yake damunka ba. To in ka je asibiti akwai ƙwararru bisa kimiyyar kiwon lafiya wanda za a yi bincike a gano abin da yake damunka. Sannan kuma akwai bincike wanda ake yin sa, a'a ba wai ɗan adam zai ji cewa ba shi da lafiya ba ne, a'a domin a cututtuka, tsari na cututtuka, akwai cutar da za ta iya buge mutum lokaci guda. So kamar da Bahaushe yake cewa rigakafi ya fi magani. Saboda dalilan wannan cututtukan, akwai cutar da za ta iya zuwa ta make ka lokaci guda, to ana so lokaci bayan lokaci mutum ya ringa zuwa ana duba shi. Wannan shi ake nufi da screen test. Kun ga wancan diagnosis, misali ka ji jikinka ba ka jin daɗi ba kamar yadda ka saba yau da kullum ba. Shi kuma wannan a'a ba wai rashin jin daɗi ne ko wani abu ba ko wani ciwo a jikinka. A'a, kana dai so kana gujewa faruwar wani abu da zai faru nan gaba, to sai ka je sai a ma wannan screen. Wannan shine hujjar kafa asibiti na ɗaya. Sai kuma warkarwa, ko kuma na ce magance cuta, wadda a turanci ake cewa treatment. Shi ma yana daga cikin dalili na asibiti, wanda wannan kaga zai biyo bayan gano cuta da aka yi kenan. To magance cuta, kusan zan iya cewa ana magance cuta misali ta fuskoki da yawa, amma dai kamar yadda kowa ya sani an fi magance cuta ta fuskar magani. Sannan ana magance cuta ta fuskar yin aiki, abin da ake cewa operation. Sannan ana magance cuta ta hanyoyi da yawa, hanyoyi da yawa wanda kimiyyar zamani suka gabato da shi. Sannan manufar asibiti na uku shine a ɗabbaka lafiya, wato promotion, health promotion. Misali kana da lafiya, to amma kuma matakin lafiyar ka bai kai yadda ake so ba, bai kai wani optimal stage yadda hukumar lafiya ta duniya ta kaddara wa mutum cewa in mutum ya kai wani matakin shine mutum lafiyayye ba. To asibiti zai taimaka maka ta fuskar shawarwari, ta fuskar cimaka, ta fuskar aikin da kake yi, ta fuskar dukkanin wani mu'amala, lafiyar ka za ta haɓaka. Sai kuma kariya, wanda shi ma wata gaba ce mai muhimmanci, yana ɗaya daga cikin gaɓar da yasa ake gina asibiti. Kariya, misali a cututtuka, mun sani cewa cututtuka da yawa, akwai cututtukan da sakamakon wani maƙocinka ko amininka ko iyayenka ko matarka suna da wannan cututtukan, kai ma za ka iya shafar wannan cutar. To a nan matakin da ake ɗauka shine mataki na kariya, wanda ake cewa prevention. To sai kuma mataki na dalili na ƙarshe.
Na gina asibiti cikin al'umma shine dalili na koyarwa. Mun sani cewa a cikin asibitoci da yawa akwai makarantu da ake koyar da fannoni na kiwon lafiya daban-daban, wanda hakan zai sa a al'umma su ringa samun masana kiwon lafiya da yawa. Domin duk wannan abubuwan da na lissafa muku ba za a iya wanzar da su ba dole sai da ilimi. A mahanga ta gama gari, menene asibiti? Wato asibiti, wanda a turanci ake ce masa hospital, ya samo asali ne daga wani yare wanda ake ce masa yaren Latin. Asalin kalmar ta samo ne daga hospice, wato baƙo. Wasu kuma sun ce a'a, asalin kalmar hospital ta samo asali ne daga hospitium, wato kamar mahalli ko kuma tarairaya na baƙo. To kaga tun daga nan zaka san cewa asibiti ne waje ne na ririta mutum in ba shi da lafiya, na mai da mutum ya ji kamar shi ne basaraki, domin shi mara lafiya ana so a ba shi kula ta musamman, irin kulawar da bafade ko dogari yake ba wa sarki, domin mahimmancin lafiya. Akwai asibiti na matakin lafiya na farko wanda a turanci ake ce masa primary health care, wanda a hausance muke ce masa shaka tafi. Wato shi wannan asibiti, makasudin gina shi, ana gina shi ne a cikin al'umma ko kuma cikin wata gunduma, aƙalla ba ƙasar ba ɗaya ko guda biyu ko kuma sama da haka, ya dai danganta da yawan al'umma na wannan gunduma. Makasudin yinsu shine domin na farko za a kula da rashin lafiyar da bata ta'azzara ba, domin yawanci kusan kaso na rashin lafiya kashi 90 cikin 100 suna farawa ne daga ƙarama, domin daga baya kuma rashin kulawa ko kuma rashin ɗaukan mataki da wuri ko kuma rashin sanin cewa mutum ba shi da lafiya, sai ka ga wannan cutar ta ta'azzara. To matakin lafiya na farko yana magance wannan matsaloli na rashin lafiya, ƙananan rashin lafiya. Matakin lafiya na biyu wanda muke cewa secondary health care level, wato daga matakin lafiya na farko mai biye masa shine matakin lafiya na biyu. Su kuma su ne tsaka-tsakiya, wato su kulawarsu ta fi ta matakin lafiya na biyu a na farko, domin suna da kayan aiki wadatattu, sannan suna da likitoci wadatattu. To amma ba a nan ya tsaya ba, saboda mahimmancin lafiya sai aka ƙara cewa a'a, to ai ya kamata a ƙara zuwa a ƙara yin bincike, a ƙara samun masana ƙwararru, a gina matakin lafiya na uku, duk fa saboda mahimmancin lafiya. To shi matakin lafiya na uku shine mataki na ƙarshe wanda ake cewa tertiary health institution ko kuma tertiary health care level. A nan ne nan ake cewa magaryar tikewa, wadda in Allah da duk wata cuta, in ba ta ajali ba ce, mutum zai samu sauƙi. Ko da ta ajali ce, daman babban muhimmi na kiwon lafiya shine ko da a ce mutum cuta ta ajali ta kama shi, to at least in zai mutu ya mutuwa ta salama, mutuwa saboda muhimmancin lafiya da kuma muhimmancin ɗan adam. Sai kuma rabe-raben asibiti ta fuskar ƙwarewa. Kamar yadda muka sani, akwai asibiti da ake cewa gama gari, wanda a turanci ake ce masa general hospital. Wato su gama gari ne, kowane irin rashin lafiya za ka iya zuwa a bincika, a baka kulawa ta musamman da shawarwari da abubuwan da suka dace. To sannan ta fuskar ƙwarewa akwai kuma asibiti wanda ake cewa specialist hospital, wato akwai wasu ƙwararru na ma'aikatan lafiya wanda idan misali asibiti matakin lafiya na ɗaya ko na biyu ko kuma asibiti wanda ke gama gari sun ga cewa kulawar sun gaza, kimiyyarsu ko kuma ƙwarewarsu ko rashin kayan aiki ba zai sa su samu bakin zare na wannan larurar ba, to sai su tura. Misalin wannan asibitoci shine, misali muna da asibitin yara, muna da asibitin masu matsalar ƙwaƙwalwa, muna da asibiti misali na tsofaffi, wanda kusan waɗannan sun fi yawa a ƙasashen Larabawa ko kuma ƙasashen yammacin duniya. Muna da asibiti misali na wanda ya ƙware ta fuskar misali ƙoda da harkokin mafitsara, suna nan dai da yawa. Rabe-raben asibiti na huɗu, ko in ce na ƙarshe, shine ta fuskar koyarwa ko kuma ta fuskar bincike. Akwai asibiti da muke cewa teaching hospital da kuma asibitin da ba shi ba teaching hospital ba ne, kawai community entity ne, kawai asibiti ne wanda shi matakinsa shi ma na gama gari ne, to amma kuma shi ma za a iya lissafa shi, zai iya fadawa gida uku, zai iya fadawa asibiti na mataki na biyu da kuma asibiti na mataki na uku. In har aka bi yadda doka ta tanadar ta kiwon lafiya, to akwai alfanu da yawa. Na farko, za a rage cunkoso a matakin lafiya na ɗaya da na biyu. Misali, rashin lafiyar ka watakila ba dai wata cuta karama gaskiya, to amma dai akwai cutar da za ta iya warkewa cikin ɗan lokaci kaɗan in dai an bi hanyar da ake so. Akwai kuma cutar da dole wata ma in ta kama ɗan adam mutu ka raba, sai dai kawai abin da ake cewa supporting management. So amma in dai har za a bi wannan matakan na lafiya, to in Allah da asibiti za a rage cunkoso a ciki, sannan kuma za a rage kashe kuɗaɗe ta ɓangaren kula da lafiya. Sannan kuma akwai wasu cututtuka da yara suke fama da shi wanda yawanci ana yin rigakafi na wayannan cututtukan a matakin lafiya na farko. To kun ga kenan in dai za a ba muhimmanci a neman lafiya a matakin lafiya na farko, wannan cututtukan Allah da duk za a kau da su.